Assalamu alaikum, mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar inda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Bahaushiya wanda mai dambu ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Twins domin jin ci gaban labarin littafin Bahaushiya babi na 62. A shirye nake na tallafawa rayuwar mu ta hanyar kiyaye duk abin da zai sanya ka ɓacin rai, amma kar ka manta ina da zafin kishi, don Allah kar ka yi abin da zai fidda halina. Tashi ya rungume ni ta baya tare da ɗaura hannun shi akan ciki na ya ce, insha Allahu babu abin da zan yi fidda miki kishin ki, ina tare da ke. San bana jin zan iya barin shi ya rabi wata dan bi nawa ne ni ɗaya in yi shi an yi shi da ni ce, bana kuma jin zan raba shi da wata. Kusan shi ya taimaka min na shirya tsabni kuma na koma gefe ina kallon shi, wanda hakan kuskure ne da mu matan Hausawa muke. San bana taba nuna mishi ya burge ni, amma shi sau 10 idan zan yi kwalliya zai ce min wow. Kai ko a rayuwar auren mu ne bana nuna mishi na ji daɗi, amma shi zai nuna min ya ji kasancewar shi da ni. Idan zan faɗi kuskure na, ina ga da yawa mata daina jin tausayi na za su yi, saboda namiji irin bi yana son kulawa da tattali. Shi mutum ne da yake buƙatar a ririta shi, amma ni ban iya ba, domin ganin ririta namiji tankar ɓata lokaci ne. Bi yana son a yi ta narke mishi a jiki da wasu irin soyayya irin ta Turawa, amma ni Allah ya gani ba zan iya wannan ba. Duk da bai da yawan magana, amma yana son ana hira da shi ana mishi yar shagwaba. To wallahi a duniya ta babu abin da na tsana kamar shagwaba. Duk yadda ya so na yi ta sake jiki da shi nuna kyakkyawan soyayya fir naki nuna mishi, kawai ban iya ba ne, kawai bana jin a raina na yi din ne. Ya saba ganin matarsu na Kiristoci su ne suke bauta mazajensu, don haka yana son na ririta shi, amma na kasa. Haka muka nufi gidanmu muna cike da farin ciki. Lokacin da muka isa, ɗaukar Zarmina na yi wacce ta manta da mu, sai da ta gamu mun shigo za ta butsare wa innarmu. Ɗaukar ta yayi tare da durƙusa ya gaida innarmu cikin farin ciki ta amsa. Lekuwa Maryam ta yi tana dariya ta ce, "Addarin barka da dawowa daga honeymoon." Da kuwa na yi mata ina murmushi na ce, "Ina wasa da ke. Daɗin Zarmina ka ji ta ko tana zagi na?" ta faɗa tare da tura bakinta. Jan kuma suna yi tare da kallonta. Ai kuwa ta saka dariya, murmushi yayi cikin shagwaba ta ce, "Madalla, an rama min." Sai ta bani dariya saboda ban ga abin narke fuskar ba. Matsa hannuna yayi ya ce, "I like yadda take spoilet san Allah ke ma ki yi min." Ɗara fuska na yi na ce, "Wallahi ban iya ba kuma ba zan iya ba haka kawai." Matsa hannu na yi tare da narka fuskar shi. Muna zaune baba ya zo, nan muka gaisa tare da ɗan taɓa hira, sannan Maryam ta fito mana da kayan mu. Addu'a baba ya yi mana. Muna cikin haka ne Mubarak da Abdul tare da Gaddafi, nan muka yi ta kuka sannan muka fito har airport suka rako mu. Suna har muka bar garin. Karfe 8 muka iso garin Lagos, bayan mun dan zauna kaɗan sannan muka taso zuwa Yola. Da murna su Fatima da Amina tare da su Siyama da murna buɗe musu hannu yayi suka shiga, sai murna suke suna mishi barka da hanya. Fatima da Amina ne suka jiyo guri na suka ce, "Anti Husi, barka da zuwa, ya hanya?" Murmushi na suke tare da buɗe baki zan yi magana, kai na ga wancan yarinyar nan mai sunan Haila in ji Dada ta runguma mijina tana kuka. Ɗauke wuta na yi baki ɗaya, ban san lokacin da na yi wani irin zabura na tura yarinyar na yi cikin zafin rai ya kifa mata mari, idanuna ya rufe kawai na yi kanta zan rufe ta da duka. Finciko ne tare da daka min tsawa, "Kin nutsu, hauka kike yi?" Faɗawa jikin shi ne tare da fashewa da kuka. Bi hugging ɗinka ta yi da very close bi. Yadda zuciya ta ke buga, wallahi kashe yar iska zan yi ta taɓa abin da nake so. Jan hannu na yi muka shiga cikin gidan, ina hararar shegiyar yarinyar don sai na ci uwarta. Ina shiga falon na ga Ummi na isa gabanta. Na faɗa a jikinta na fashe da kuka har da shishika ce Ummi rungume shi ta yi na yi kai Husna duk ƙannanki ne fa wacce ta rungume mishi. Zama ya yi rai a jagule yake ba ta labarin abin da ya faru. Jiyawa ta yi tana kallon Na'ila da take share kwalla. Kar ki kuma, idan na kuma jin labarin kin runguma wani sai na kore ki gidanku. Ki je ki zauna ki ɗayan ki, wuce ku bani guri. Suna barin falon ta shiga man nasiha, Husna bana son wannan abun. Ai za su rena ki ne, kishi hauka zai sa ki, dan Allah bana son haka. Ajiyar zuciya na yi ta saukewa, shafa fuskar ta ta yi tana kallon kanta a madubi. Husna kika mare ni Allah sai na rama a ruwan sanyi za ta gane bata da hankali. Kina jin abin da Ummi ta ce ai dan Allah ki bari kuma. Sugura ina zaune ne a gidan nan saboda shi, wallahi ko ban ci ba sai na bata. Tana gan faɗar haka ta bar ɗakin. Na shiga na gaida Abba da jiki sannan na fito na samu Ummi da Ammi suna aiki gefen su Fatima da Siyama ne suke aiki, don haka ni ma na shiga aikin da suke. Muna yi ana hira duk da dare ya ɗanyi amma haka ba wani dame mu ba. Ammi ban gada da ba na tambaye su. Dariya Siyama ta yi sannan ta ce rigimati ba ta nan tana gimbu. Wai ta je bikin jikar ƙawarta za su saka yarinyar a lalle. Kuma kin san dare da shishigi, Allah ina gaya muku idan ba a yi da gaske ba za ta iya lalata musu aure ta dawo abinta. Yanzu shekaran jiya da kawo Hassan ya zo take Tafa Anti Sadiya, wai haka kawai da lokacinka ka je shan wani ƙwayar hana ɗaukar ciki? To wallahi sai yayi aure tunda ke baki son ya haihu ya tara zuri'a da dangi. Ji min tsohuwa da fitina, wai idan ita ba za ta yi ba to ya ba wa masu yi hanya su yi. Ai kuwa ke da sauƙi, jiya ban san miye Muhammadu ya yi mata ba, amma ita ya kira suka gaisa, sannan sun gama ne take ce min wai dan banza matsola ya cika son abin duniya, ko irin dan abin toshin nan baya yi, sai kullum ya kira ya ce oni, ni kuma sai na makala murya na ce baby. Ta ce da shegen murya kamar na fataken dare, ni kuma da murya kamar an matse mummuki. Me zan yi banda dariya? Na ce sai na gaya mata kun yi gulmarsa da bata nan, ai dole ce ta kama Allah. Idan za a yi fim to idan za a ba da award na comedy, da za ta cinye ta hana kowa, kuma za ta yi magana ba ta yi dariya ba saboda rashin kirkinta ya yi yawa. Haka muka gama aikin, sannan muka nufi part ɗinmu. Na yi wanka da alwala, sannan na gabatar da sallar isha'i kafin na ɗaura da shafa'i da wuturi. Ina zaune sai gashi ya shigo, fuskar shi a ɗaure ya zauna. Tashi na yi na zubo mishi abinci na ajiye, sannan na koma can gefen shi na zauna ina kallon TV. Na kai yayi cikin takaici ya ce, baki iya ba da haƙuri ba? To amma me na yi ma? Katse wayar shi wanda yake dab da ni. Duba screen ɗin yayi, na ga Lil Sis, ɗauka yayi tare da sakawa a kunne ya ce, Mimi. Shiru aka yi, ya ce ya sake maimaita kiran Mimi. A sanye ta ce, yayi Sadiq, ka ce wa Anti Husi ta yi haƙuri, ba zan koma ba, na ila ce. Ta ƙara shi da shekar kuka. Hai, ki yi shiru, babu komi. Zaro ido na yi waje, da mace yake waya. Foce wayar na yi, ke na ila, wallahi ki fata ido na, uban me kika kira min miji? Hala ma ina san sai kin nuna hali, kuma wallahi ba zan bar ki ba sai na rama mari na, ko ban da ke ki ba sai na sanya ki kuka. Ga ki ga mijinki, sai kin yi kuka da idanunki. Tashi na na fita da wayar, ban ce mishi komai ba. Ni nan zan je bala'i, ko da na fito duhu gurin ya sa na koma ina huci. Zuba min ido yayi tare da miƙa min hannu, na bashi wayar shi. Ki yi haƙuri, insha Allah haka bai kuma faruwa. Kuka ne ya ƙwace min, na yi kuka sosai, sannan na tashi na kwanta ina ajiyar zuciya. Mun shirya da shi, amma wani abu da na fahimta, yana ƙoƙarin kashe wayar shi idan muna gida. Zai yi wuya ka samu wayar a buɗe. Da zaran ya zo inda nake to ba zai kuma kunna wayar ba sai gobe ko kuma in ya tashi a gabana. Wai dan mu zauna lafiya, duk abin da ya san zai bata min rai ƙoƙari yake ya guje shi. Kuma abin bakin cikin shine ban san yadda zan tattala shi ba, ban san yadda zan ririta shi ba. Ni fa kawai ina aure ne, abinci ma dan ya zama min dole ne nake girka mana, amma da za a bar ni ba zan yi ba, zan amso daga cikin gida ne. Ban san cewa kashe kaina nake ba, domin shi mutum ne mai son kulawa. Satin mu ɗaya da dawowa, ashe da safe ina gama abin karyawa zai ɗauka ya kai cikin gidan. Yana kaiwa na ila za ta amsa ta ajiye su. Ummi ta bashi wanda ta girka, tana bashi suna hira, tana kuma faɗa mishi irin halin maraicin da take ciki da dalilin da yasa ta dawo gidan nan da zama. Ummi ta yi mishi gargaɗi, amma ya faɗa mata cewa babu wata soyayya, kawai tausayin su yake ji ita da Siyama. Idan rana ta yi ya zo cin abinci baya samun nutsuwa ta, ko ina kwance ko kuma ina wani abu can, duk sai ya ji ba daɗi. Ƙarshe ɗaukar abincin yake ya dawo cikin gida ya tura mata saƙo. Kar ku manta, zuciya tana son mai kyautata mata kuma tana iya ƙin mai ƙuntata mata. A cikin 'yan kwanaki ƙalilan 'yar bantan uba ta yi min wub da miji. Ko da kuwa abincin dare ne a can yake ci, ban taɓa fahimtar komai ba. Idan ya saka kaya zai fita, idan ya shiga cikin gidan tana kallon shi za ta tura mishi wannan shigar ba ta yi ba, a sake wani. Ina zaune zan gan shi ya zo ya saka wata ya fita. Ban kai da tunanin mace ke sanya shi ba yayi komai. Da yake Ummi ba ta fahimci irin alakar da ake a cikin gidan ba, kawai dai tana ganin shi yana shigowa cin abinci, ba ta kawo zumuncin ya kai haka ba. Kuma banda sakarya iri na ban taba fahimtar komai ba, don ko mun haɗu a cikin gidan zai yi wuya su nuna abin su a gaban mu, sai dai za su yi ta yin chat. Tana murmushi idan ta kalle ni sai ta fashe da dariya. Wallahi duk ban san inda suka dosa ba, tunda ba wai ina shiga harkan ta ne ba. Abin gabana ya ishe ni. Wani lokacin haka za ta saka shi a gaba ya kai ta shan ice cream ko ya raka ta bikin ƙawarta. So al'amarin su yayi tsamari sosai saboda sakaci irin nawa ta bahaushiya. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.